منها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘Yan uwa musulmi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mu taro a wannan wuri yau 14 ga watan Safar miladiya a hijiriya 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 8 miladiya 2025, wanda wannan taro mai albarka Allah ya tara mu a wannan waje domin bayanai su gudana akan abin da ya shafi addinin nan namu na musulunci. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana annabi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya wajabta mana imani da shi da saƙon da ya zo da shi. Shi dai Muhammad ɗan Abdullah Alhashimi Al-Qurashi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya zama daga cikin zuriyan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim Khalilullah, ya aiko shi manzo annabi zuwa ga duniya baki ɗaya, ila kafatin nasi bashiran wa nazira. Ya cika annabtan annabawa da shi, manzancin manzanni da shi, salawatullahi wa salamuhu alaihi.
Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma daga shi ba wani ɗan saƙo da zai zo wannan rayuwa ya kawo wani saƙo daga Allah, shine annabin ƙarshe. Annabawa 124,000 suka shigo wannan duniya. Allah ya ba mu labarin wasu daga ciki, wasu kuma ba a ba mu labarinsu ba. Annabin sallallahu alaihi wasallama, Allah ya karrama shi, ya girmama shi da mu'ujizozi masu yawa akan sauran annabawa, kuma ya wajabta mana ƙaunar shi. Ya keɓe Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya lizimta mana yin masa ɗa'a, kuma yana da sifofi da Allah subhanahu wa ta'ala da ya keɓe shi da shi akan sauran annabawa. Babu wani wanda yake da wannan abin da yake da shi. Allah ya ba shi wasila, ya ba shi alkausara, maqamul mahmud, duk Allah ya ba shi. To wajibi mu yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bisa shaida kamar haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, shi shaida ne cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne.
محمد وما
Lakin Allah yashhadu.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shaida, mala'iku ma sun shaida da wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lakinillahu ya shahadu bima anzala ilaika. Sai dai Allah ya yi shaida akan abin da ya saukar maka, anzalahu bi ilmihi, kuma ya saukar da abin da ya saukar maka da iliminsa. Wal mala'ikatu, mala'iku kuma yashhadun, su ma sun shaida. Mala'iku ma sun shaida. Wa kafa billahi shahida. Duk wani wanda ya maka shaida bai kai shaidan da Allah zai yi ma mutum ba. Allah ya isa, ya wadatar da kowa a ce Allah shine shaida. Allah ya shaida da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Allah ya yi masa wahayi. Bayan ya ba mu labari cewa ya yi ma wasu annabawa kafin shi. Inna auhaina ilaika.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة، لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai mu Mun yi maka wahayi. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi ma Nuhu wahayi, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka zo bayan shi. Wa auhayna ila Ibrahima, mun yi wahayi wa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, wa Ishaqa, wa Yaquba, wal asbat, wa Isa, wa Ayyub, wa Yunusa, wa Haruna, wa Sulaiman, wa ataina Dawuda zabura. Duk waɗannan annabawa ne Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari aiko su. Dukkansu annabawa ne, manzanni ne. Wa rusulan, manzanni, qad qasasnahum alaik, mun baka kissansu, min qablu, tun kafin. Wa rusulan lam naqsushum alaik, wasu manzannin kuma ba mu baka labarinsu ba. Wa kallama Allah Musa taklima, shi ma cikin annabawan Allah ya yi magana da Annabi Musa. Rusulan, annabawa ne dai Allah subhanahu wata'ala ya aiko su, mubashirin, suna yin bishara da duk wanda ya yi aikin ƙwarai, ya yi biyayya, ya bi tsarin abin da suka zo da shi daga Allah har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya yi tattalin kyakkyawan sakamako gare shi duniya da lahira. Rusulan mubashirina wa munzirin, don Allah baya so ya zama bai yankan hamzari ba. Kar ku ce Allah bai aiko kowa ba. Allah ya aiko manzanni, ya aiko manzanni don kada mutane su ce ko su kafa wani hujja ko suna yankan hamzari cewa su ba su ga kowa ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi ne kuma mai cikakken hikima. To bayan Allah ya faɗi wannan ne, shine ya ce lakinillahu yashhadu. Kenan Allah yana ba mu labarin ya yi ma annabi bawan Allah, ya yi masa wahayi, ya ba shi shari'a, ya ba shi kuma abubuwa masu muhimmanci na dokoki na gaskiya, irin abin da ya yi ma annabawan da suka zo kafin shi. Shi ne abin da Allah yake faɗa mana. Domin waɗannan ayoyi da muka karanta, abin da suka gaya mana kenan. Ana ƙara tabbatar mana cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake manzo, wa'yancan suka zama manzanni, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su, to haka shi ma Annabi Muhammad manzan Allah ne. Mene? Manzan Allah. Wannan abu, wannan ayoyin da suka zo, bayaninsu ya biyo bayan, bayaninsu ya zo kafin bayanin cewa annabi manzan Allah ne. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida. Kuma Allah subhanahu wata'ala abinda ya saukar wa Annabi Muhammad ya saukar ne da ilimi. Da ilimi Allah ya saukar masa. Anzalahu bi ilmihi, ya saukar masa da ilimi. Fa'idodin da za mu samu a cikin wannan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi ne farkon annabi ba. Ai kafin shi Allah ya aiko annabawa, ya aiko annabawa mursalai adadi masu yawa, adadi masu yawa. Saboda haka babu wani dalili da wani zai ga baƙuntan manzancin manzon Allah, babu dalili. Wajibi mu gasgata cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma shi ne annabin ƙarshen wannan lokaci na wannan zane. Ba mai musu, ba mai jayayya, sai wanda yake jahilci ya mamaye shi ko kuma ya zama kangararre. Shi ne abin da ayoyin suke son su gaya mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayi.
Na abubuwa waɗanda suke ƙa'idodi wanda suke cike da adalci, dokoki wanda suke cike da adalci, kuma suna da tushe. Kafin shi annabawa sun zo, kuma dukkansu sun yi ittifaƙi akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi, shine ya aiko su da shi, shine adalci. Akan abu ɗaya suke kira. Sashi yana ƙarfafa sashi, sashi yana muwafaƙa da sashi. Su waɗannan annabawa jinsi ne guda, abu ɗaya ne. Saboda haka wajibi ne mu ba su kulawa, mu amince da abin da suka zo da shi. Tsira, mafita, kaiwa ga gaci yana ƙarƙashin saƙon da Allah ya aiko su, cikinsu Annabi Muhammad, wanda yake shine cikamakin annabawa. Abinda Annabi Muhammad yake kira zuwa gare shi shine da'awarsu suma, ɗabi'o'insa ɗabi'o'insu. Inda suka ciro, inda ya ciro abin da duk ya ciro na masdarin abin da ya zo mana da shi ne mana bayani a cikin Alƙur'ani na dokoki, shine masdarin wa'incan annabawan. Gayansu ɗaya ne, goal ɗin ɗaya ne, abu ɗaya suke son cimmawa. Babu wanda zai watsar da ko ya bambanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi da abin da ya gabaci annabawan da suka gabace shi, sai wanda yake kawai jahili ko kuma ya jahiltar da kansa da gangar, daga cikin wanda suke ƙaryata Alƙur'ani, musamman a wannan zamani. 'Yan ladi ne, 'yan addinin ba addini. Mutum ya rayu rayuwarsa, su ne waɗannan, su ne cikakkun munafukai, su ne cikakkun munafukai. A ce a rayu babu addini. Idan ka mutu ka tafi kabari, wa za a tambaye ka? Farkon abin da za a fara tambayanka, man rabbuka wa ma dinuka? Ko addini ginshiki ne na kowane irin mutum a rayuwa, ba a yin watsi da addini. Daga cikin abin da za mu samu na fa'ida, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci waɗannan annabawa na ayoyin inna auhaina ilaika, hassan nan ya zo ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Kafin ya faɗi wannan, ambatan waɗannan annabawa da ƙidan yasu yana daga cikin abin da yake jawo hankalinmu mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙonsa gaskiya ne, domin Allah ya yaba ma wanda suka gabace shi, ya faɗa mana irin halayensu da ɗabi'o'insu na abin da zai ƙara ma dukkan wani musulmi mai imani, ya ƙara masa imani. Kana son annabawan da suka gabata? Ba kana son Annabi Isa ba a matsayin manzon Allah ko a matsayin ɗan Allah? Akwai masu son Annabi Isa, amma suna cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah Ruhu mai tsarki, Trinity. To idan dai gaskiyanku soyayya ne da ainihin Annabi Isa, to wajibinku ku gazgata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabawan da suka gabace shi abin koyi ne kamar yadda suke abin koyi. Sunnar su abin bi, sunnan shi abin bi, domin tare suke. In dai ka san haƙoƙan annabawan wayanda Allah ya ambata da wanda bai ambata ɗin ba, to ya tilasta maka ka yi ƙoƙarin kiyaye meye haƙƙi a wuyanka game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yaba musu, ya yabe su ko a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani.
Allah subhanahu wata'ala ya ce me? Salamun ala Nuhin.
سلام على نوح في العالمين.
Eh, ayan ba wai na zo da su. Salamun ala Nuhin, ba shine annabin farko ba manzo. Salamun ala Ibrahim.
سلام على إبراهيم.
Salamun ala Musa wa Harun.
سلام على موسى وهارون.
Salamun ala ali Yasin.
سلام على إلياسين.
Yasin, inna kadhalika najzil muhsinin.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Duk wannan annabawan Allah ya yaba musu don ya nuna yabonsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tsarkake addininsa ga Allah, ya zama Allah subhanahu wata'ala yake bautawa bisa cancanta, wajibinsa ne ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da 'yan uwansa annabawa wa'anda Allah subhanahu wata'ala ya turo su wannan duniya, ya ambace su. Musamman ma akwai waɗanda a cikinsu aka ambata su a cikin martaba uliya, suna da daraja na sama, ulul azmi minar rusul, ulul azm minar rusul. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikinsu jagora, cikamakin annabawa, wanda ya musharaka da wa'ancan annabawa a wahayin da aka yi masa. Kun gani, Allah subhanahu wata'ala ya ce me bayan ya aiko Annabi Nuhu? Sai ce ya ba kuma ya jero annaba, ya ce ya ba Annabi Dawud da Zabura daraja, girmamawa. Kuma ya yi magana da Annabi Musa, kenan ya yi masa wahayi, ya yi ma Annabi Musa wahayi mushafahatan, babu wani a tsakani. Har ma ya shahara da me za a ce Musa kalimullah, Musa kalimullah au kalimur Rahman. Duk a annabawa babu wanda aka ƙissata mana ƙissansa da yawa a cikin Alƙur'ani kama Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wasu Allah ya gaya mana ya ba da labari, wasu kuma bai ba da labari ba, bai ba da labari ba. Wanda ya bi ya yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya so shi, ya kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallama da manzanci a wannan lokaci, zai samu tsira duniya da lahira. Duk wanda ya saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da Allah ya aiko shi da shi, to wannan ya taɓe duniya da lahira. Haka Allah ya nuna mana. Kuma Allah ya yi yankan hamzari don kar wani ya ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, faqad ja'akum bashirun wa nazir.
قل يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير.
Ya sauko. Allah ya maka sakayya alaramma da ku da sauran alarammomi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da ahlul kitab wanda suka zo, wanda ake cewa Yahudu da Nasara, su ne ahlul kitab ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ya aiko manzo, don kar ma wani ya ce ba wani manzo da ya zo. Hakika manzo ya zo mai gargaɗi, mai bushara. Babu wani daga cikin abin halitta wanda yake da wata hujja da wani dalili da zai yi watsi da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabawa sun zo lokaci bayan lokaci suna bayani game da al'amarin addini da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda mu yi, da kuma abin da Allah bai yarda ba mu yi, da abin da Allah yake fushi da shi. Ya nuna mana hanyoyin da za mu bi mu shiga aljanna da hanyoyin da in mun bi za su kai mu wuta. Duk wanda ya kafirce wa Annabi Muhammad ya kafirce ma annabawan da suka gabace shi, kuma duk abin da ya same shi kar ya zargi kowa sai kanshi. Wannan yana nuna kamalan izzar Allah. Allah mai girma ne, Allah mai hikima ne. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa, ya saukar musu da littafai. Wannan kuma baiwa ne Allah ya yi mana. Da ya ga dama sai ya bar mu haka, amma Allah ya aiko mana da annabawa bayan su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a daidai lokacin da muke da buƙatan saƙo daga Allah, larura, lokacin fatara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar da mutane a cikin wani yanayi, ga Yahudawa sun cancanja, ga Nasara sun cancanja, ga mushrikai, ga 'yan al'ada, ga masu ƙaryata dokokin Allah, ga masu bauta ma rana da wata, masu bauta ma 'ya'ya, su ce 'ya'yan Allah, 'ya'yan Allah, su su zaɓi 'ya'ya ma kansu, su yi ma Allah zalunci. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ni'ima da aiko waɗannan annabawa wanda cikamakin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan babban baiwa ne, babban ni'ima ne Allah ya yi mana subhanahu wata'ala. Allah ya yi mana me? Ni'ima. Ni'ima ne Allah subhanahu wata'ala ya yi mana yayin da ya ambaci waɗannan annabawa ya jero su, ‘yan uwan shi, watan wanda suke manzanni daga Allah, shine sai ya biyo baya kamar yadda muka gani cewa shi shaida ne. Allah shaida ne akan cewa Annabi Muhammad da abin da ya zo da shi gaskiya ne. Anzalahu bi ilmihi. Allah subhanahu wata'ala ta yi wa abin da Allah yake nufi a nan, anzalahu bi ilmihi, ai Allah ya saukar da abin da ya saukar wa Annabi Muhammad mustamilan ala ilmihi. Akwai ilimi na ulumul ilahiyya, ahkamu shar'iyya, akhbarul ghaibiyya. Allah ya ba da labari da hukunce-hukunce na shari'a. Akwai wasu labarurka na gaibu wanda yake a ilimin Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da wannan ilimi. Ko kuma Allah subhanahu wata'ala da ya ce anzalahu bi ilmihi, ai anzalahu sadiran an ilmihi, ya yi shi daga iliminsa ne. Wannan ishara ne da faɗakarwa akan irin shaidar yadda yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kenan ma'anan, idan Allah subhanahu wata'ala ya kasance shi ya saukar da wannan Alkur'ani wanda yake kunshe da dokoki na umarni da hani, kuma yana wannan abun yana sane da haka, ba jahili ba ne, ya san halin da ya saukar da wannan, kuma ya san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kira zuwa gare shi. Wanda ya amsa kiran ya gazgata shi, to Allah ɗin da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine waliyinsa, Majibincin al'amarinsa, shine waliyinsa, majibincin al'amarinsa. Wanda ya ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi ƙiyayya da shi, to ya zama mai aduwullah. Allah ya barranta da shi, Allah ba shi ba shi, Allah bai buƙatan komai nashi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala zai taimake shi, zai taimaki waɗanda suka rungumi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya ba su gudunmawa a ansa kiran da suke yi na yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da risalan shi. Saboda munafukai sun yawa. Munafukan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓuya suke yi, ɓuya suke yi. Ko ba ku gane ba? Da Allah ya ba mu labarin su a cikin ayoyi 13 a cikin Suratul Baqara, tun daga waminan nasi har zuwa wallahu ala kulli shay'in qadir. Duk labarin munafikai ake mana, amma ba a ambaci iyayen gidansu ba, sai aka nuna suna ɓuya, suna da iyayen gida, suna ɓoyewa. Idan sun je wa musulmi su ce mu musulmi ne, in sun tafi ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To ɓuya suke yi, amma banda munafikin zamanin yanzu, shi baya ɓuya. Mutum ya fito ya ce maka ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da addinin Allah, bal ma addinin Allah ba mafita ba ne, kuma bai jin nauyinka, bai jin kunya, kuma ya ce shi musulmi ne. To Allah zai taimaki waliyansa, majibinta al'amarinsa, kuma zai jibinci saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Allah ya aiko shi da shi. Allah ya yarda shi ne waliyinsa. Shaida ta isa shaida, shaida ta kai shaida. Wane shaida ya kai shaida a ce Allah shi ne shaidanka? Ba zai yiwu ka ce ka soki wannan shaidar ba, a ce Allah shi ya shaida akan abu, kai kuma kana da suka. To sai dai in dama kana da suka akan ilimin Allah, tunda shi Allah ya ce anzalahu bi ilmihi. Abinda aka yi ma Annabi Muhammad wahayi da shi ilimi ne wanda Allah ya saukar masa a cikin iliminsa shi. To in kana da suka game da ilimin Allah, to shine sai ka soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yi watsi da risalarsa da manzancinsa. Idan kana da suka a ƙudurar Allah da ikon Allah, ya ba mu labari shi shaida ne, kuma ya ba mu labarin shaidun da mala'iku suka yi akan abin da ya saukar wa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Mala'iku ba wanda ya kai su cikakken imani, saboda kamali imanihim, kamali imanihim. Al'amarin yana da girma fa, yan uwana musulmi, al'amarin yana da girma a ce Allah ya yi maka shaida, ya yi shaida akan abin da kake a kai. Wannan babban al'amari ne mai girma. Allah yana yin irin wannan. Babu abin da zai samu shaida daga Allah sai dama wannan abin keɓaɓɓen al'amari ne, yana da muhimmanci ƙwarai. Keɓaɓɓen al'amari ne, yana da muhimmanci ƙwarai, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi ma tauhidi shaida, ya ce shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
La ilaha illa.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Wa kafa billahi shahida. Allah ya isa shaida, ya ce shi shahidallahu, shi da kansa Allah ya shaida, saboda wannan keɓaɓɓen abu ne, tauhidi, kaɗaita Allah da ibada da rashin haɗa Allah da kowa a wajen bauta, babban al'amari ne. Shi yasa Allah ya shaida, ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun yi shaida, Wa ulil ilmi, ma abota ilimi sun yi shaida, qa'iman bil qisti, masu tsayuwa akan adalci. La ilaha illa huwal azizul hakim. Babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah mabuwayi wanda yake mai cike da hikima. Wannan hujja ne da dalili cewa Annabi Muhammad manzan Allah ne, wajibi mu yi imani da risalarsa da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. Shaida na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa risalar da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da annabcin da ya aiko da shi saƙo ne wanda yake ya game duniya baki ɗaya, kuma ya wajabta mana yin masa ɗa'a. Babu inkari. Amma abin yana da ban mamaki, mun sami ba ƙur'aniyun ba, nukuraniyun. Maza nukuraniyun, masu inkarin sunna, wanda suke jingina kansu da Alƙur'ani, wal Qur'anu bari'un minhu. Saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, wajibi mu yi masa da'a, mu so shi, kuma shine cikamakin annabawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasul.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, umumin nas, all mankind, all universe, duniya banda Allah duka komai alam ne, komai halittan Allah ne. To Allah kuma shine rabbuhum, shine khaliquhum wa mutasarrifu umurihim, shine mahalicci, shine mai tasarrufi a cikin komai da kowa. Saboda haka hakika manzo ya zo muku, ya ku mutane, ya zo muku da gaskiya, min rabbikum, daga mahalicinku, abin bautanku Allah, mai tasarrufi a cikin al'amarinku Allah. Fa aminu khairan lakum, ku yi imani shine abin da ya fi muku. Wannan Suratun Nisa, aya ta 170. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ahlal kitabi qad ja'akum.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
An nuna mini lokaci. Ya ku wa'inda aka baiwa littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir faqad ja'akum bashirun wa nazir. Ma'ida, ayan da muka karanta kafin wannan. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, rahama. Amma an samu mutane sun zo masu musun manzancin manzan Allah. Wasu ƙwararrun marubuta ne ko malaman jami'a ko wanda na fara gaya muku 'yan addinin ba addini, suna musun manzancin manzan Allah, cewa wannan zamanin bai dace da a ce ga wani tsari da wani annabi ya zo da shi za a bi shi ba, bal ma suna musun addinin, banda wanda suke ƙaryata Allah cewa babu Allah, suna nan, banda rawafid masu inkarin sunna, banda khawarij Ga sunan masu inkarin sunna, Qadiyaniya. Wannan aƙidan ta inkarin sunna da watsi da sunna ba wai yanzu ba ne. 'Yan Nukuraniyun tun 1902, 1902 nake son ce, da Ƙadiyaniya da su suka bayyana rashin rabo a wasu yanki na duniya waɗanda ba su da rabo, suka bayyana suna ƙaryata sunna, suna ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwana, zan rufe da wani abu guda ɗaya. Ina roƙon mai gabatarwa a yafe ni. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq."
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى.
Ka zo wajen alaramma, duk karatu aka ce a yi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Sai ya ce me? Kalla innal insana la yatgha. Ya ki karatu kenan. Rashin karatu shine babban illa. Yan uwana musulmi, duk wanda suka gabace mu, yanzu in ka ɗauko Muwaɗɗa za ka tarar da me? Haddasana Maliku an Nafi'u an Ibn Umar an Rasulullah. Ba karatu suka yi ba wannan haddasanan, ba karatu ba ne? To yaya za mu yi riko da sunna ba ma karatu? Ba zai je ba. Shi yasa bidi'o'i za su kewaye mu da son zuciya da jahilci. Waɗannan mutane wanda ba su akan hanyar Allah, suka yi watsi da manzancin manzan Allah, su yi galaba a wanda Allah ya nufe shi da hasara. Mu kuma muna ji muna kallo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah ba mu kwana lahiya.